Manzon Allah ya ce a kawo takarda ya rubutu, ku kawo abin rubutu zan muku rubutu. To sai malamai suka ce wai wane dalili ya jawo wasu suka ce a kawo, wasu suka ce ba za a kawo ba. Ka san shi rubutu hakan nan da karatu akwai fa iya gate ɗin da kowa yake tsayawa in yanzu. Kowa akwai gate ɗin da duk musifar karatunka in ka zo nan musamman akan irin waɗannan karatuttuka, to akwai inda layin da za a shata in ka zo nan iya nan za ka tsaya. Waɗanda ko aka yi abin da su sun tsallake daga inda ka tsaya sun matsa gaba. Dalili su sun ga halin da ya faru, kai baka san halin da ya faru ba. Kai magana kurin aka gaya ma, kai magana kurin ka sani. Abubuwan da suke abin da ya faru din na dama da hagu, na gaba da baya, duk baka gani ba, baka gani ba, baka sanya akai ba. Kai iyakacin ka kurin bakaken ka gani an rubuta an yi kaza. Kaga akwai bambanci. To yasa zaka ji tawilai suna ta shigowa, kowa a nemi dai kyakkyawan mafita. Kamar yadda suka tausayawa suke bin Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa kare shi. Suna kariya ga shugaba da'iman wa abadan. Wallahu yaqulu, gashi ku Allah yana cewa wallahu yasmuka minan nas.
في حديث ابن جبير عن ابن عباس
A cikin hadisin dan Jubairu daga dan Abbasin daga ruwayan nan ta Qutaiba.
وقد يكون هذا راجعا إلى المختلفين عنده صلى الله عليه وسلم ومخاطبة لهم من بعدهم.
Yawwa, shi sa alƙali ya kuma kawo wannan. Yace to yanzu akwai ruwaya da ta ce a hujiran, to yanzu maganar tana da sauƙi wannan. An ɗauke ta cancakat daga da'irar annabi, an kawo ta gurin waɗanda suke gurin a zaune, sanda sahibin shari'ati ya ce halummu aktubu lakum kitaban lan tadillu ba'dahu abadan. To wasu sun ce a kawo a yi rubutu, wasu sun ce kar a kawo a yi rubutu. To sai wasu suka ce a hujuran yanzu a nan kuke hayaniya, a gaban annabin kuke, wani ya ce eh, wani ya ce a'a. Kun san ka'idar kuwa matsayin halar annabi yadda take aka saba da ita, cewa idan mutum yana gaban annabi yana ba da labarin wani abu, ko ka ji gyara a ciki ba za ka ce a'a ba, sai dai kai shiru, saboda a gabansa ba a cewa eh wani ya ce a'a, saboda mukamin samala. Wannan ta fi sauƙi. To da ita nan ma aka faɗa duk ba faɗi wancan ɗin ba, da mun huta.
وقد اختلف العلماء في معنى هذا الحديث وكيف اختلفوا بعد أمره صلى الله عليه وسلم أن يأتوا بالكتاب.
To malamai sai suka zo suka kuma yin saɓani a cikin wanshin shi ma'ana hadisin nan, yaya abin yake, shugaba ya aka yi suka yi saɓani a cikin wannan magana. Manzon Allah ya ce a kawo takarda ya rubutu, ku kawo abin rubutu zan muku rubutu. To sai malamai suka ce wai wane dalili ya jawo wasu suka ce a kawo, wasu suka ce ba za a kawo ba.
فقال بعضهم
Wasu sai daga cikin malamai sai suka ce abin da ya faru a nan gurin,
أوامر النبي صلى الله عليه وسلم يفهم إيجابها من ندبها من إباحتها بقرائنا.
Umarce-umarcen shugaba ana gano wajabcinsu idan ya faɗi magana, idan kai kana gurin su sahabban suna gane cewa wannan maganar manzala yana nufin dole haka za a yi, to ba mai magana, wajibi ne a yi ta. To idan ya faɗi magana suna gano haka. Min nadabiha, wata maganar in yayi suna gano cewar ba dole annabi yake nufi ba. In an samu dama a yi, in ba a samu dama ba a bar shi. Kaman umarni ne na Ubangiji. Ai kaga in Allah ya ce a yi wani abun ana faɗa, to ka san dole Allah yake nufi.
In dai ifa'al daga Allah ta zo, to shi yasa zaka ga hatta malaman usulul fiqh suka gaya wa mutane idan an yi umarni, shi umarni kansa me yake fa'idantarwa?